Za mu kira mai nasiha na gaba, wato shine shugaban lura da kwamitocin masallatai ko kuma shugaban kwamitin lura da masallatai, Imam Jibrin. Idan yana kusa shi ma sai zo ya gabatar da nasiha taƙaice, in kuma baya nan sai mu kira malami na gaba, malam to bismillah. To bismillah. Takaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم. Wato membarin Izala, membarin gaskiya, membarin faɗin gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ka ba mu damar aiki da ita. Wallahi, billahi, tallahi, Allah ya yi mana taimako. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Allah ya ƙara musu basira. Allah ya ƙara ilminsu albarka. Allah ya ƙara musu tsawon rayuwa. Mu kuma Allah ya ba mu damar yi musu biyayya. Wato, maganar da ake magana akan ‘yan uwantaka da kuma rashin fahimtar juna da ake samu a yanzu, muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. An ce, "Iza tamma shay ba da naqsuhu." Duk abin da ya cika to na ƙasarsa kuma yana tafi. Allah ji kan Sheikh Ismail bin Zakariya da wani abin nan ɗan ɗariƙa ya kawo masa wannan bayani, sai ya ce masa, "Ah, kana nufin addinin zai na ƙasa?" Ya ce, "Addini ai baya na ƙasa ai. Masu aikin addinin ne suke na ƙasa aiki, su suke kasa yin aikin, amma musulunci yana nan a cike tamma." Haka ne? To abin da muka samu kanmu a ciki kenan. Abin da nake so in tunasar da mu, da in ka zo masallacin Izala, kun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba, cikar sallah yana daga cikin cikar me? Sahu. To da sahun masallacin yan Izala in ka je tabbataccen sahu ne, kafaɗa da kafaɗa a haɗe. Haka ne? Wannan shi yasa wancan lokaci zumuncinmu da son junarmu yake ɗaure gam. Idan ka tadda ahalin sunna ya shiga matsala, komin ƙanƙantar ta, to ba za ka ƙetare ba. Sai ka ga in kana da dama ka kwaranye masa. In ba ka da dama ka nuna masa tausayawarka kafin ka wuce. Amma yanzu abubuwan mun samu sako-sako kamar yadda ake bayani. Sahu yanzu a masallaci, sahu kawai, gyaran sahu kawai a masallacinmu na Izala ya zama matsala. Shi kansa ya zama matsala. Yanzu ku lokacin da muna sallah da zai ka ji yara suna kuka. Yaro kankani fa. Yaro kankani an ɗauko shi saboda ubansa yana son sa, ya sa shi a cikin mutane. Baka da yancin ka fidda shi. Kuma Annabi ya ce sahun nan, sallan nan ba ta cika haida cikar sahu. Kuma Annabi ya ce in kuka saba kafaɗunku to zukatanku za su saba. Haka ne ko ba haka ba? To amma abubuwan nan kan ana yin sa yanzu ko ba yi? To yana daga cikin abin da muke sabawa na sassaɓan ayyukanmu. Mu tsayi da sahu kamar yadda Annabi ya umurce mu tsayi da sahu. In ka shiga masallacin Izala, da liman baya tada ce a tada iƙama sai ya duba sahu ko ina yayi kyau. Amma sahun gaba kansa in kai ƙoƙarin gyara shi, ce kai, wannan mutum da matsala yake. Kai, in ka je masallacin can komi suka wai ba da maka sake sahu wai yayi matsi don Allah. Ko a ɗauko yara ƙanana, in kai magana akan yaro ƙanƙani to ka zama mai laifi yanzu. Sai a dinga nuna masallacin ko wancan masallacin akwai matsala wajensa. Don menene? Yaran da ba mumayyazai ba kana fidda su a sahu. To wallahi yana da cikin abin da ya kamata mu gyara. Domin maganar Annabi gaskiya ne. Sadiqul masduq, haka ne? To tun da ya ce sahun nan idan muka saba zukatanmu za su saba, to mu yi ƙoƙari mu gyara sahunmu, insha Allah, Allah zai mai da zukatanmu kamar yadda suke a da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Wato kamar yadda ya magana sahu da ake shigo da yara. Wato da a ce Abin zai ɗore da sai a ce babu laifi. Amma matsalar take, sai ka ga mutum ya shigo da yaro cikin sahu lokacin da bai san abin da yake ba. Zai iya ɓata ma mutane ma sallah ko surutu ko wani abu. Kamar yadda aka ce wani mutum ya zo da ɗansa ƙarami, wancan ma ya zo, wasu da yara haka a masallaci. Shine sai ɗaya daga ciki yake gaya wa ɗan wancan, kai ban ga babanka a cikin masallaci. Ce kai babana shege ne yana ciki. To kaga wannan al'amari in ya inganta, kaga zai ɓata wa mutane sallah ko? Dan zai sa mutane dariya. To saboda haka da a ce za a daure ana shigar da su suna yaran har a ga sun ɗaure san balaga ana tafiya da su, da ba haka ba. Amma wani sai kaga ya zo da yaro a lokacin da sallah bata zama ma muhimmiya a wajensa ba, lokacin kuma da ya zama wajibi a kansa sai kaga ya watsar da shi. Allah ya tsare ya kare. To saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Malami na gaba da za mu kira shugaban majalisar malamai.